Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ga wani bayani wanda nake so in ji hankalin ‘yan uwana musulmi wanda suna iya tace abubuwa don saboda su fahimta akan sharaɗin shiga musulunci, cewa tilas Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka akan takadiri nashi, za ka iya tace abubuwa ka bambanta su don saboda kai sunanka musulmi. Wanda bai iya wannan abu zai ba Allah hujja ranar tashin kiyama. Allah zai sake bashi rai, ya bashi wannan wato daraja na bayyana abubuwa da tattace su, sa'an ya gwada mashi suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikata. Wanda ya aikata sallah, wanda ya aikata wannan umarni akan bambanta shi, ya tsaya akan suna, to zai shiga aljanna. Wanda bai yi ba zai shiga wuta. To ‘yan uwana musulmi, ga wani bayani ko kuma hujja zan baku. Na riga na gaya muku cewa ita sallah akan jam'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cikakkiya, har ya ce yana hushi kamar ya sa wani ya yi limanci, shi ya fita ya je gidan wanda ya ji kiran sallah amma ya ƙi zuwa ya zo ya yi sallah, ya ƙona gidan. Kun san wannan hadisi? To idan ba ku sani ba, to da Allah ku yi imani gaskiya ne, amma kusan lokacin za ku karanta shi, ku yadda akan kanku, don saboda kabari fa kai ɗaya ne, baka da wani malami. Ina ja muku wannan, ina jan kunnuwanku akan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tashin kiyama za a ce maka wane ne Muhammadu, ba wani wanda zai baka bayani. Shi ma kanshi dan baka bi shi ba ran nan, to ka san sauran. Shi zai ce ba ruwan shi, kuma Allah zai ce mashi ina ruwanka da su, ka san abin da suka yi bayan baka nan. To kuma ba ta yiwuwa, tunda sunna tana nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum yana cikin mu. Sun ce a cikin Sahihi Muslim aidan an Ibn Mas'ud, man sarrahu an yulqallahu gadan musliman wa musalliman falyuhafiz ala haula'i salawatu haythu yunadi bihunna. Menene hafizu ala salati wa salatul wusda wa qumu lillahi qaniti. Fa inna Allaha shara'a linabiyyikum sunanul huda wa hadayi. Duk abin da kake so na shari'a, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana kuma ya aikata, kuma za ka iya bambantawa tsakaninsu, ka zaɓi wanda kake so wanda ya fi alheri. Daga cikinsu shine ko da kun yi sallah kai ɗaya a cikin gidajenku, kamar yadda kuka sallah a cikin gidanka, amma akan bambantawa, akan saɓani, to da ka kuma ka bar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallau kusan abin da ake wallau taraktun sunnat nabiyyikum la dalaltu. Duk wanda ya bar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba akan uzuri ba, zan ƙara akan uzuri, To ba shakka kuma ya ɓace. Ba ana nufin ba tilas sai ka je masallaci, kana iya jam'i a gidanku, kana iya jam'i a gidanka. Kuma gaskiya jam'i a gidanka ina tsammani ne a nawa ya fi jam'i na zuwa masallaci, in dai ka kai wani ɗansu shekaru, don saboda ka tashi ka tabbata cewa iyalanka sun yi wannan addini kamar yadda ya kamata. Lokacin nan a gidanka kai ne makiyayi, kuma Allah zai tambaye ka akan abin da ka aikata a lokacin wannan kiwo, ka hana su yin bida'a, balle a wannan ibada wadda bida'a ba a yadda a yi ta ba. Sallah ba ta amsa, ba amsasshiya ce ba idan ka yi kuskure akan farilla da rukuni. To ku bi sannu. Walaƙad ra'aytuna wa ma yahtalifu anha illa al-munafiq ma'lumun nifaq. Ba shakka abin da muka sani, abin da muka tabbata cewa shine duk wani wanda bai je ba ya sallah akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to munafiki ne. Kuma ma'lum. To, mun ce ita sallar juma'a, ita sallah akan jami'i ita ce sugura, imamatu sugura. Ita ce duk cikin wani abu na shugabanci, ita ce sugura, ita ce tafi ƙasƙanta, ƙasƙantacciya ce. Amma wace ce imamatul kubura? Zaɓen shugaba. Ku karanta littafin nan, Salsabil fi Sharh al-Dalil. To ina kenan matsayin malamanku da suke cewa wai su shugabanci akan siyasa ba addini ne ba, kuma ba su so, kuma suna kuma limanci? Ya za a yi a ce abu ƙasƙantacce wanda yake bai kai daraja ba na wani wanda yake shine babba, shine ya fi mutunci, shine Allah ya fi so, ku ce wai suna da ilimi? To malamanku jahilai ne, wallahi kusan na yi. Jahilai ne mutliƙan. Amma ga littafin, je ku karanta. Assalamu alaikum.